Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna Matar Oga, wanda Zainab Ɗahiru ta rubuta, ni kuma Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban labarin. Ba komi, dama na yi tunanin tana nan, ban san ta bar garin ba. Don Allah ka zauna yallaɓai, mai ke faruwa? Ta ƙara maka wani laifin ne ko menene? Daga tsaye yake magana, tana ganin yadda jikinsa ke kyarma. Laifi na mata, ta ki tsayawa mu yi magana ta fuskance ni. Kin ga yanzu right time and right place da za mu zauna shine ta yi tafiyarta. It is okay. Ba komai, ka yi haƙuri yallaɓai. Ya ƙaƙaro murmushi, idanuwansa jawur, sai gabanta ya faɗi, tausayinsa ya kama ta. Cikin fushi ta ce, zan mata waya yanzun nan, dan ba zan jira ta isa gida ba, za ta ci ubanta. Ka yi haƙuri don Allah. Ba komai, na gode. Ya fita da sauri, ta bi shi da ido. Mimi akwai 'yar banza. Ji girman mutumin nan, dubi matsayinsa, amma ta firgita shi. Kash! Yana fita ta janyo waya, amma it's not reachable, alamar suna hanya. Wata mata na kusa da ita, ita ma ta lura da yadda take share hawaye, ita ma bafulatana ce, sai ta ringa janta da magana suna fira har ta ɗan saki. Saura kaɗan su isa, wayar anti ta shigo. Assalamu alaikum, ta faɗa bayan ta ɗaga. Wa alaikumussalam. Mimi, idon ki kenan? Ashe kin san abin da kika aikata shine kika birkice min zaki gida? Babban mutum mai kima da mutunci yana neman ya zub da hawaye. Wai menene anti? Ban sani ba. Menene ya haɗa ki da oga boss ɗin naki? Ta yi shiru don ba ta son ta mishi gami har ta ji haushinsa. Da ke fa nake magana, ko ni ma baki da lokaci na? Anti, me ya ce miki? Ya ce kun sami rashin fahimta kuma kin ƙi bari ya yi maki explain. Bayanin me zai yi min anti? Oga boss matansa huɗu, ina zai kai ni? Ni fa na fara jin tsoro. Inna lillahi. Matansa huɗu? Ke waye gaya miki? Ta yaya zaki amince da abin da baki da tabbas? Wallahi ina da tabbas, na mishi magana, na gaya mishi kuma bai Musa ba. Shin yaya zan yi? Ba gara in bar shi garin ba? La haula wala quwwata illa billah. Shi kuwa me yasa yayi haka? Kai, amma Dr. Anka ya zo da Yahudanci. Mugun Yahudanci ma. Ƙwalla suka zubo mata, ta ce abin da ya tayar min da hankali anti, irin yadda yake shishshige min kullum dare fa sai ya zo. Ga waya ɗaya bayan ɗaya, banda messages, sai uwa uba kishi, wani irin mugun kishi yake nuna min. Ya hana kowa ya raɓe ni, baya ƙaunar kuma ni in mashi maganar kowanne namiji, ko da kuwa neman alfarma ne. To me hakan ke nufi? Ni ma shine ya ɗaure min kai, yake ƙara bani tsoro. Me yake nufi da ni? Ki yi shiru Mimi, ki yi haƙuri. Idan kin je gida za mu yi magana, amma kada ki gaya musu Dada. Gaskiya gaya musu zan yi anti, abin nan ta fi ƙarfi na, kada ki gaya musu. Ki jira mu ƙara shawara. Wace shawara? Gaskiya miji zan fiddo a min aure, ba zan ƙara dawowa Katsina ba. Idan kuwa zan dawo, to na rantse da Allah sai da aure na anti. Tsaya ki ji. Ƙit ta kashe wayar. Gab da magariba ta isa gida, murya tsalle-tsalle hakan su Dada suke yi. Ruga ce ta Fulani, gini ba na zamani ba, gini ne irin na Fulani mai bukka da kuma gefe ɗakuna. Amma idan ka shiga ciki, kowanne ɗaki sai ka yi mamaki saboda kujeru ne na alfarma da kayan alatu. Babansu na ɗaya daga cikin masu kuɗin yankin. Duk Fulanin gewayen ba wanda ya kai shi bisashe, tun daga kaji zuwa shanu. Royal Leathers ne duk kujeran ɗakunan, cikin bukkokin kuma kushin ne da manya-manyan kafet masu laushi. Sai ɗakunan kwana da ke ɗauke da gadaje na zamani masu tsada. Makarantar da ke wurin duka Islamiyya da ta boko babanta ne ya gina a koyawa, daga baya gwamnati ta amsa. Ba cikin garin Yola suke ba, su ne dai ƙauyen farko kafin shiga gari. Ta dinga zub da hawaye, sai kowa ya ɗauka cewa missing ɗin gida ne. Aka ɗora mata ruwan zafi, ta yi wanka, ta yi salloli, sannan aka kawo mata mutumin ta dambu da madara da soyayyen zabi. Tana cikin ci anti ta kira, amma a wayar Dada. Dada, an ga ɗiya an manta da ni, ta faɗa tana dariya. Aiko ga ta nan, a bani ita.
Ta miƙa mata. Daman za ta zagaya baya ta ƙwace wayar kawai. Anti, na'am, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah. Daɗin Babba yake ce min Oga Baz ya tambaye shi adres ɗin ɗazun. Ya je har ofis ɗinsa, ko zuwa zai yi? Zan kuwa haɗa shi da Baffa Aradu. Ta ce a'a, a hasale, ki ce mishi me? Ni dai shawarar da zan baki, ki nuna baki san komai ba, kada ki gaya wa su Baffa, kin dai san halinsa. Ki yi haƙuri ki saurare shi, ki ji me zai ce, tunda har yanzu ba a ji ta bakinsa ba. Anti, me zai gaya min? Ki saurare shi ki ji, ina baki shawara. Shikenan, ba damuwa, zan yi yanda kika ce. Kwance take shiru tana sauraron labaran BBC Hausa na ƙarfe 6 na safe wanda Dada ta kunna. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya yi sanarwa duk wanda zai fito takara sai ya ajiye muƙaminsa, ya ba su sati 2 duk su rubuta su ajiye. Ya yi hakan ne saboda amfani da ƙarfin ofis a ci zaɓe da ƙarfin tsiya. Sannan a ma'aikatan lafiya sun tafi yajin aiki na sati 2, idan ba a biya su kuɗaɗen da suke bi ba za su tafi na dindindin. Da Fulatanci suke magana. Ta ce, Dada, kin ga Allah ya taimake mu, ko da fa za ta shafe mu, gara Allah ya sa mu gama jarabawa. Gaskiya kun yi ta barka, Allah ya kawo mafita. Da sauri ta ce amin ya rabbi. Wayar ta ta yi ƙara. Hafsa ce ta ɗaga. Hafsa, jiya na neme ki bata shigo ba. Wallahi network ne, jiya gaba ɗayan mu nan MTN ya ɗauke. Kin ji an shiga yajin aiki? Yanzu nake gani group, na ce bari in kira ki. Ni a rediyo nake ji, kin ga mun yi sa'a sosai. Ke dai bari, ya hutun? Ta yi murmushi. Hutu ai ba mu fara ba tukun. Ya su mama? Duk lafiya ƙalau. Ya kika tarar da su Dada? Duk lafiya, ga su can ma ta fita ɗebo madara. Wai Allah, har kin sa yawuna ya tsinke. Ta ƙyalƙyace da dariya. Allah dai ya kawo ki ki sha ki barta. Duk lokacin da na ɗauko sai ta lalace nake isowa. Wai lalacewa, ke kike ganin haka? Ta yi murmushi. To abi ya yi barci ina daɗi, ni dai ba wani lalacewa. Kun yi magana da mutumin ki? Ta ce, kawai. Mimi, ki rage fushi. Hafsa, bari in je, Dada na kira na, za mu yi magana. Ta kashe wayar ta yi kwanciyarta. Wata irin ƙara ta ji kamar wani abu ya faɗi ya tarwatse. Ƙara mai tayar da hankali marar daɗi. A firgice ta fito da gudu ba ko kallabi. Dada ma ta zagayo daga baya a guje. Wata irin ƙura suka hango na tashi. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dada, hatsari ne? Babba ya rugo riƙe da sanda. Ya yi wurin da sauri. Motar ta daki ƙaton icce ta lomaƙe ta taɓe kamar kwali. Dube-dube kawai Baffa suke yi, shi da su Kawu Marde da tsiraran Fulanin da ba su fito kiwo ba. Da gudu ta koma ta ɗauko kallabi ita ma ta yi wurin a guje. Ji ta yi wani abu ya tokare ƙafarta cikin sako. Ta faɗa bisa shi ba shiri. Ta kurma ihu ganin mutum rigingine. Ta firgita sosai, duk aka yo kanta. Hankalin kowa ya tashi aka tallafo shi, da ƙyar yake nishi. Karaya ɗaya ga hannu, ɗaya a ƙafa, banda buguwa. Nan aka fara duddubawa cikin saƙon ana neman sauran jama'an idan akwai, da alamar duk watso su waje aka yi neman duniya ba kowa. Aka ƙara duba motar, ba alamar kowa. Baffa ya ce a tallabo min shi a ɗora su kai shi asibitin kuɗi saboda jinin da yake zubdawa. Mimi ta ce a tsaya. Ta ruga ɗaki da gudu ta ɗauko gyalenta ta ɗaura kan inda yake zubda jini. Aka sanya shi tsakiyar mashin. Baffa na tuƙi, Kawu na riƙe da shi. Suna fita titi suka hango mutane ana ta zanga-zanga. 'Yan sanda da sojoji na dukan jama'a. Ba arziki suka juyo. Jikin Mimi sai kyarma take yi. Gabanta na faɗuwa cike da tsoro. Bata taɓa ganin hatsari ba sai yau. Mashin ɗin Baffa ya sa suka fito ita da Dada cikin hanzari. Ta zaro ido. Dada ta ce, ya kuka dawo? Wallahi tashin hankali ake yi a garin. Mimi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku yau. Kada ya mutu Baffa, ya za a yi da shi? Ya wahala fa. Bai ba ta amsa ba. Suka komo suka kamo shi suka saka cikin ɗakin. Yana magana da sauri. Maza gyara shimfiɗa. Ta gyara da sauri.
Da gudu ita da Dada suka shimfiɗa tabarma da ƙaton bargo aka saka aka kwantar da shi. Baffa ta kalli kawu, goggoge mishi jiki, bari in dawo. Da gudu ya fita. Shiru shiru kusan awa 1.5, mutum ko motsi baya yi. Mimi ta rikice, aka yi aka yi ta fita, ta ce ba inda za ta je. Kaɗan kaɗan ta kalli kawu ta ce, duba ka ga da rai a jikinsa, sai dai ya ɗaga mata kai. Baffa ne ya shigo da gudu riƙe da ledoji, duk suka kalle shi. Wallahi zuwa na yi gari da ƙyar na samo magani, gashi na yi na yi likitan ya biyo ni, ya ce ba zai zo ba, yana jin tsoro saboda an ce duk wanda aka gani waje a kashe shi. Ya kalli kawu, akwai karaya jikinsa, kama min shi, bari in ɗauko kayan ɗauri in ɗora shi. Daman yana kamu sosai don har garuruwa ake ɗaukarsa. Ya fiddo allura cikin leda ya kalli Mimi, zo ki yi mishi. Gabanta ya faɗi, bata taɓa tunanin allura ba, amma tana ganin ana yi, kuma sun karanta yadda ake yi amma ba su fara practicing ba. Ya daka mata tsawa, ki yi da rai kin ji ko? Tsoron Baffa suke yi, baya da wasa. Tana kirma ta karɓi sirinjin, ya kalle ta. Biyu aka ce za ki yi mishi da nan da nan, duk ya nuna. Ta rintsa ido ta haɗiye miyau, ta tsuke baki, ta ce bismillah. A hankali ta mishi allurar, ya ɗan motsa kaɗan, ta kalle shi da sauri, fuskarsa duk ta ɗan kumbure. Tana gamawa Baffa ya ce ta fita. Siya Kumba da Inna Sarai da su Abasiya suna maƙale jikin Danni, kowa ya zabga tagumi. Dada sai zufa take yi ita ma, ba ta son ganin tashin hankali. Mimi kuwa ƙwalla kawai ke zubo mata saboda ba ta da wuyar kuka. Tare suka fito shi da kawu, ya kalle su yana murmushi. Alhamdulillah, insha Allah ya samu, zai tashi. Karayar ce kawai, mummunan rauni ne, sai bugun da kansa ya yi, shi ma da sauƙi. A bar shi ya farfaɗo don kansa, sannan a bashi magani da abinci, haka likita ya ce min da na je shagon shi. Kowa ya je ya aikinsa, ni ma zan fidda bisashe ne in dawo kafin Sulaimanu ya dawo. Ƙanin Mimi ya kalli Dada, kada ki yi nisa wurin shi, saboda kin san wannan da ita da babu duk ɗaya. Ya nuna Mimi da ke ta sharɓar hawaye ya wuce su. Su kuma duk suka faɗa ciki. Yanzu kan barci yake yi saboda allurar da aka mashi. Siya Kumba suka wuce sashen su. Dada ta ce ki zauna, idan ya motsa ki kira ni. Ta miƙe zumbur, wallahi tsoro nake ji. Ta galla mata harara. Ba aikin ku ne ba, haka kuke yi a karatun da tsoro? Ta zaro mata ido alamar ba wasa, ta ce maza ta sami wuri ta zauna, tunda ba ita ce za ta mata aikin ba. Ta rabka uban tagumi, ta zuba mishi ido. Amma a fitar da zoben can. Dada ta nuna yatsansa da hannu. Kai, efa, saboda hannun ya fara kumburi ko? Dada ta nufi hannun, ta zare a hankali, ta miƙa mata. A hankali ya buɗe ido ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dada ya farfaɗo, ta faɗa tare da matsawa inda yake. Duk suka ce alhamdulillah. Ya fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya a hankali, sai kawai ya mayar da ido ya rintse, ya buɗe a hankali ya kalli Mimi. Please ba ni ruwa. Ɗebo mishi ruwa na randar ɗakin baffanki, ta fi sanyi. Jakarta ta ɗebo ta fiddo bottle water ta buɗe tana cewa, Dada ina da irin wannan, a bashi yafi. Ita da Dada suka tallafo kansa, ta kafa mishi robar a baki, ya fara sha a hankali. Ruwa sosai ya sha, kusan rabin roba. Dada ta ce, ke janye kada cikinsa ya ƙulle. Duk maganar da za su yi da Fulatanci suke yi. Ya ƙara bin su da ido, suka mayar da kan a hankali suka kwantar. Dada ta miƙe, bari ina zuwa. Ya mayar da ido ya rufe. Mimi ta ƙura mashi ido tana nazarin laƙantarsa. Matashi ne da bai wuci shekara 32 ba. Jikinsa da kayan da ke jikinsa, sannan duba da agogonsa da ke ajiye gefe wanda su Baffa suka cire, ya nuna ba daga ƙaramin gida ya fito ba. Dada ta shigo da madara a silba ta tada shi ya sha. Mimi ta yi murmushi ta ce zai yi amai idan ya sha fa. Ya muskuta kumatunsa suka lotsa. Dada ta ajiye kwanon ta nufe shi da sauri tana cewa, zo ki kama min in gyara shi, ina ga kwanciyar ce bai ji daɗi ba. Ki yi mishi ya ƙyale shi hakan, ya kamata ya kwanta saboda karayar. Ko fa malaman asibiti ba ku da tausayi.
Za ki zo ki kama min ko za ki ci gaba da gardamar? Dada, kina motsa shi zai takura, ki bar shi a haka, yana jin daɗi ga marar lafiya. Cikin natsuwa take maganar. Dada ta hasala. Wannan rashin imanin a karatun kuka karanto shi, kina magana kamar ba musulma ba. Hayaniyar tasu ta farkar da shi, ya buɗe ido. Tantagarai ya kalli Dada sosai, sai ya ɗan razana, ya nemi ya motsa, ya ja baya. Mimi ta daka mishi tsawa. Ka yi a hankali, akwai rauni a tare da kai. Ya bi inda maganar ta fito da kallo. Ya kalle ta, ya zaro ido. A ina nake nan? Ta karanci tsoro fal a idonsa. Ta shamur. Hatsari kai a nan gidan, wanda ya taimake ka ne. Jikinsa ya ɗauki rawa, jin Hausar Fulani bakinta. Shikenan, ya faɗa. Hannun 'yan kidnapping? Dada ta rufe shi da madara. Ungo ka sha, wannan saboda yunwa ma. Ciwo ce. Hausar Mimi ta fi fita saboda zuwa makaranta da take yi. Jikinsa ya ƙara tsinkewa da rawa, ya girgiza kai. No, please, na ƙoshi. Cikin Fulatanci Mimi ta ce, Dada ki ƙyale shi, har yanzu yana cikin fargaba. Dada na fita Mimi ta miƙe ita ma, za ta bi bayanta. Ina wanda ya kawo ni? Ta juyo a hankali. Ya fita, amma zai dawo. Ka kwantar da hankalinka, kana hannun mutane na gari. Babana ba mugu ba ne. An yi ƙoƙarin kai ka asibiti, to ka san ana yajin aiki kuma ga zanga-zanga da fitintunu ana yi, shi yasa aka barka a gida. Amma insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu. Idan kina da waya, ki bani in kira gida don Allah. Ta dawo ta tsugunna gabansa. Ka bari har zuwa gobe wannan fuskar ta fara dawowa, a ga kamanninka na zahiri tukun. Ganinka a haka zai tayar musu da hankali, amma da Baffa ya dawo zan shafa maka magani, duk inda ya kumbura zai sace. Ai ka fahimce ni ko? Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Ya yi shiru ya kasa magana, ya tsare ta da ido kawai. Ta miƙe. Tea ko Indomie, wane kake so in daho maka? Gabansa ya ƙara faɗuwa. Ya tabbata hannun 'yan kidnapping yake, saboda an ce daɗi suke ci sosai, suna shiga gari su siyo. Mai ciwo irin naka ba a so yana zurfafa tunani, shi yasa ake maku alluran barci. Yanzu ma ya kamata in ƙara maka ɗaya. Zan sha tea, ki ban tea ɗin, ya faɗa da sauri. Jahila kamar wannan har yaushe za ta mishi allura? Ya runtse ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta miƙe ta fito waje. Dada na hango ta ta taho yaya. Zan haɗa mishi shayi ne ya sha. Yauwa, kin ga gara ya gasa cikinsa. Ga magani can ina ɗebowa, sai a dafa a bashi. A'a, ba zai sha ba. Kada ki fara, dan ba a haɗa maganin asibiti da irin na Hausa. Ke wai har tunaninki karatun nan ya canza? To sai a aje na Turawan a bashi wannan saboda ya fi amfani. Ki ji min yarinya. Dada ta kama faɗa. Ɗakin Baffa ta wuce, bata ƙara magana ba. Ta ɗauko flask na ruwan zafi, ta shiga kicin ɗinsu. Ta kunna gas ta soya mishi ƙwai biyu. Kada ta yi da yawa ya ƙi cinyewa. Ruwan zafin kawai ta riƙo yana kwance. Idanuwansa na kallon sama. Milo kake so ko Lipton? Samun Lipton ɗin, ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Akwai strawberry, in saka maka shi ko plan? Da sauri ya kalle ta. Jin kalmomin sun fito kilin daga bakinta, ta bi shi da murmushi. Wanne za a saka? Ta kawar da kai, sai dai kawai ya mata banza. Sai ta kama dariya. Wai fushi kake da mu ne saboda mun ceto rayuwarka? Ya ƙara kallonta da sauri. Ta ɗauko tea ɗin ta ajiye kusa da shi, ta janyo plate ɗin ƙwan ta fita da sauri. Ya bi ta da ido. Tare da Dada suka dawo, suna magana da Fulatanci, tana cewa ta taimaka su tayar da shi ya jingina a bango a bashi tea ɗin. Kallon su kawai yake yi, duk ba su da ƙarfi, da ƙyar suke motsa shi. Suna gamawa ta saki nishi mai ƙarfi ta ce, aradun Allah nauyi gare shi. Shi kansa bai san lokacin da ya yi murmushi ba, amma kafin su farga ya tsuke fuska. Ta ɗauko sabon bread wanda ta taho da shi jiya. A hankali take shafa mishi butter. Mamaki kawai yake, Fulani kamar wa'annan sun waye haka. Ta ɗebo ƙwan ta miƙa mishi, ya banka mata harara. Ta sha mai ta zaro mishi ido, cikin tsawa ta ce, buɗe ka ci. Ya ɗan tsorata ya buɗe baki, sai da ta gama bashi ƙwan duka sannan ta janyo tea ɗin ta miƙa mishi bread. Ki bar ruwan tea ɗin kawai. A'a, za ka ci da bread ɗin gaskiya. Ya yi shiru.
Ta ringa miƙa mishi tana bashi ruwan tea ɗin da cokali saboda zafi. Sai ‘yar karma yake yi, ya rasa dalilin da yake yin kyarmar. Ya shanye kamar zai yi amai. Ta kalle shi. "Sannu." Ya kawar da kai. A nan za mu tsaya, kada dai ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.